Taimakon Allah. Taimakon wa? Allah. Na ji wani tsoho ya ce za su fara neman taimakon aljanu. Wai suna da aljanu 'yan ɗariƙa guda biliyan 3. Biliyan 3. Cikinsu akwai muƙaddamai miliyan 2. Za su yi naɗin sabbin shehunai guda miliyan 1.5. Kuma yanzu sun fara shawara za su nemi taimakon wayannan aljanu guda biliyan, ba fa miliyan ba, biliyan 3, miliyan 1000 kenan, domin su yi musu maganin masu zagin waliyai da cin mutuncin waliyai. Ruwa ya kare wa ɗan kada bai gama wanka ba. Kai ahli suna, ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Yau dai ya tabbata hujja ta kare.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah ya ce wa annahu kana rijalun minal insi. Yadda lamarin yake, wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance ya'uzuna, suna neman tsari da taimako, birijalin minal jinni, da wasu mazaje na aljanu. Wannan sai sa su aljanun fazaduhum rahaqa, maimakon su tuba su bi Allah, sai ya zama na masu neman taimakon da tsarin a wajen su sun halakar da aljanu har yanzu, sai suka kara wa aljanun girman kai. Kun ji hatsarin dan bidiya. Shi dan bidiya bayan ya batar da mutum ma tukunna, aljannin ma zai danna kansa a cikin ruwa. Yanzu da Allah, in kana da aya ko hadisi, ba fito da aya zaka da hadisin a buga ba? To wai yanzu dai an gudu, wai yanzu aljanu ne za a turo guda biliyan 3, guda miliyan 3,000, su ne za a turo su kara da yan izala, su yi maganin masu zagin waliyai. Saboda cuwa-cuwa kuma aka ce da kuma maganin yan Boko Haram da kidnappers. Wai yanzu idan kidnapper ya kama ɗan Tijaniya, to sai su tura aljani ba Tijani sai je karɓo shi. So ku dai yan Tijaniya, ina ba ku shawara ku yi taka tsantsan, kakku da tsohon ne rinka karɓan kuɗin ku da sunan zai tura aljanu su kamo muku, su karɓo yan kidnapper. Wallahi za ku yi biyu babu ba. Hujja ta ƙare. Wannan fa duniya aka fito aka gayawa, duniya aka fito aka gayawa. An yi sharri ya ƙare. Jiya muka bari sharrin da aka rubuta wa Bala Siraja, kuma yana nan a Google. Yanzu aka shiga Google ka rubuta Bala Siraja kai.
Na rabbaka ne Allah ubangijinka hakimun gwani ne, alimun masani ne. Mutane da aljanu suna saduwa. Aljanu dai mutane ba sa ganin su, amma akwai mutanen da Allah zai ba su dama su ga aljanu har su yi magana da su. Kuma yadda shedanun aljanu suke tare da shedanun mutane, haka yanzu aljanu su ma muminansu suna tare da muminan mutane. Yanzu abin da muke da shi a hali yanzu, aljannu wanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya, muna da miliyan 3,000. Miliyan 3,000 aljanu da suka shiga Tijjaniya. Akwai mukaddamansu miliyan 200. To yanzu mun sa su nema mana, su bincika mana manyan malamansu, muna so mu naɗa su su zama shehunai cikin ɗariƙar Tijjaniya. Mun ce su nema mana, su haɗa mana manyan malamansu ko 1,100,500 zama su ne shehunansu. Kana cikin wannan aikin muna saduwa da su ta wata hanyar da ake saduwa. Amma ba mu da wani alkawari da su, ba mu da wani alkawari na amfanin juna da su. Ba za mu ce musu to ku je ku kashe mana wani ba, ko ku kashe mana su wane, ko ku kawo mana su wane, ko ku ɗebo mana kuɗi ku kawo mana. Babu irin wannan tsakanin mu. Su da ƴan uwan mu ne ƴan ɗariƙar Tijjaniya. Mu kuma mu ne muƙaddamansu da muke naɗa musu muƙaddamai kuma a cikinsu. Muƙaddamai a cikinsu yanzu miliyan Miliyan 200 ne, su kuma almajirai biliyan 3 ne, wato miliyan 3,000. Wato wannan wanda muka sani kenan, banda wanda ba mu sani ba. Kuma ya lamu junud rabbika illa hu. Kuma babu da wani alƙawari, kamar yadda na faɗa da farko, babu da wani alƙawari da su don su yi mana wani abu na hucewa ko kuma na a kashe mana makiya ko a kawo mana kuɗaɗe. A duk babu wannan. Mu da yan uwanmu ne, muna jin daɗin zamuwanmu, muna da yan uwa aljanu, su kuma suna da daɗi, suna da yan uwansu mutane. Amma yan uwa suna kawo shawara irin wannan shawarar, ko za a gyara ne gaba. Gyara wato ya kamata mu gayyace su su duba yadda za su taimaka mana. Su yi mana maganin su yi mana maganin masu zagin waliyai, masu kafirta musulmi. Wanda yanzu ba mu yi ba, su yi mana maganin masu boko haramu. Duk da ba mu yi wannan ba, muna shawaran za mu nemi waƙa a wajen su, su yi mana irin waɗannan ayyuka. Abubuwan da yan boko haramun suke wa musulmi, suna kakkace, suna ƙone gidajen su nan, ya kamata aljanu su sa hannu su taimaka a cikin irin wannan. Da kuma kama mutane da ake ana kidnapping, idan an kama ɗan Tijjaniya, aljanu su taimaka su karɓo shi. Idan kuma masu yaƙin daji, masu kashe mutanen nan, mu yi magana mu roƙe su su taimaka mana irin wannan don jihadi ne. Ya ma'ashar jinni qad istasartum wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Mutane makomar kafirin mutane da kafirin aljannu za su dawo ma cikin wutan illa ma sha Allah, sai da lokacin da Allah ya ga dama ake su fito waje su sha ruwan zafi. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, hakimun alimun, gwani ne, duk abin da ya aikata cikin gwanin san sai ya aikata.